Gwamnatin Shugaba Buhari za ta baza na'urorin ɗaukar hoto a kan hanya. Muhammadu Buhari ya ce gwamnatinsa za ta fara amfani da CCTV a kan hanyoyi. Shugaban ƙasar ya bayyana wannan ne a lokacin da yake ganawa da manya-manyan ƙasar Yarabawa. Za kuma a ringa amfani da jirage masu ɗaukar hoto domin inganta tsaro a Najeriya. Shugaban ya faɗi hakan ne a wata ganawa ta musamman da ya da sarakunan yankin Yarabawa na kudu maso yammacin Najeriya. Sarakunan ƙasar Yarabawan dai sun koka wa Buharin ne na rashin tsaro da suke fama da shi da kuma tashe-tashen hankula, inda ya musu alkawarin kafa wannan na'ura ta ɗaukar hoto a manya-manyan titunan ƙasar. Gwamnonin kudu maso gabas sun jaddada aniyarsu ta inganta tsaro a yankin. Gwamnonin kudu maso gabashin Najeriya sun sake jaddada aniyarsu ta inganta tsaro domin magance fitintunun da ake fama da su a sassan ƙasar nan daban-daban ta Najeriya. Mr. Emmanuel Ozone, mai magana da yawun gwamnan jihar Ebonyi, ya bayyana hakan, wanda gwamnan jihar na Ebonyi, Injiniya Dave Umahi, shine shugaban ƙungiyar gwamnonin kudu maso gabashin Najeriya. Ya dai bayyana hakan ne a lokacin da yake faɗan mahimmancin gabatar da cibiyar tsaro a yankin. Ƙungiyoyin fararen hula sun fitar da kundaye na yaƙi da cin hanci. A Najeriya, wasu ƙungiyoyin fararen hula tare da haɗin gwiwa da gidauniyar MacArthur Foundation ta ƙasar Amurka sun ƙaddamar da wasu kundaye da ke ɗauke da rahotannin 'yan jaridar ƙasar sun wallafa da suka wallafa wajen fahimtar da al'umma. Kundayen guda biyu dai na ɗauke ne da rahotannin da aka wallafa daga shekarar 2017 zuwa shekarar ta 2018 akan cin hanci a ƙasar, waɗanda suka haɗa da yadda hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa irin su EFCC da ICPC suka gudanar da ayyukansu a wannan shekarun. Ku taimaka wa gwamnati wajen rage kuɗin ruwa, Nana ga IFC. Shugaban ƙasar Ghana Nana Addo Akufo ya yi kira ga bankin bada lamani na ƙasa da ƙasa wato IFC da su taimaka wa gwamnatin tarayya da babban bankin ƙasar ta Ghana wajen rage musu yawan kuɗin ruwa daga tsari mai lamba ta biyu zuwa tsari mai lamba ta ɗaya. Ya ce hakan zai taimaka wa kamfanoni masu zaman kansu na ƙasar gaba ɗaya wajen karɓa da kuma dawo da bashin da aka basu. An samu ƙarancin fitowar jama'a yayin zaɓen 'yan ƙwadago a Nijar. A jiya Laraba ne ma'aikatan ƙasar jamhuriyar Nijar suka gudanar da zaɓen ƙungiyar ƙwadago da za ta zama ta jibinci lamarinsu kamar wakilcinsu wajen magana da yawunsu da kuma ƙwato musu dukkan hakkokinsu da batu daban-daban. Wannan dai shi ne karo na farko da aka yi irin wannan zaɓe a ƙasar ta Nijar, inda aka samu ƙungiyar ta samu kashi 5% na masu zuwa jefa ƙuri'a. Duk da babu wani abu da ya faru ko wani tashin hankali da aka samu, sai dai dukkanin mutane sun fito ne amma ba lokacin kamar yadda ake dafifi wajen fitowa kaɗa ƙuri'ar ba. Kimanin mutane miliyan 1.2 ke neman taimako saboda 'yan taware, kamar yadda rahotannin Kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya kan kula da sha'anin ɗan Adam ya sanar da cewa akwai kimanin mutane miliyan 1.3 a yankin arewa maso yammaci da kuma kudu maso yammacin ƙasar Kamaru da suke buƙatar taimako sakamakon rikice-rikicen 'yan taware na ƙasar ta Kamaru na yankin masu amfani da Turancin Ingilishin Burtaniya. Ƙasar Benin ta buƙaci malamai 21,729 a firamare da sakandaren ƙasar. Gwamnatin ƙasar ta Benin ta tsaida ranar 14 ga watan Agustan da muke ciki a matsayin farkon zango na biyu don tantance waɗanda suke da ƙwarewa game da koyarwa a ma'aikatar ilimi ta firamare da kuma sakandare. Sakamakon buƙatuwar gwamnatin ƙasar wajen haɓaka harkar ilimi Gwamnatin ta sanar da buƙatuwar ƙasar ga malaman firamare kimanin guda 7,397, yayin da take buƙatuwa zuwa ga malaman sakandare kimanin 14,332. Gwamnatin ƙasar ta sanar da aniyarta ta buƙatar waɗannan adadi na malamai a lokacin zamanta da ministocin ƙasar. Aikin samar da wutar lantarki mai amfani da hasken rana ya yi nisa a ƙasar Togo. Tun a shekarar 2016 ne aka kafa wani tsari na ci gaban muhalli a ƙasar Togo mai suna Community Development Emergency Program don samar da wata katafariyar wutar lantarki wacce za ta ringa amfani da hasken rana. Inda aka irga adadin ana buƙatuwa zuwa tirakuna na wutar lantarki mai amfani da hasken rana guda 2,000 a faɗin ƙasar. Inda a jiya ne dai aka sanar da samar da kaso mai yawa daga cikin turakunan don cimma kammala aikin zuwa shekara ta 2030. Mai shiga tsakani ya yi kira da a sake zama don kawo ƙarshen matsalar Sudan. Muhammad Alhassan Liberty, wanda shi ne mai shiga tsakani na ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka a ƙoƙarin sasanta tsakanin Majalisar Sojojin ƙasar Sudan da kuma ƙungiyar nan ta rajin canji da 'yanci, yayin sabon rikici da ya ƙara kunno kai, ya buƙaci ɓangarorin guda biyu da su zauna a teburin sulhu don magance sabuwar matsalar da ta kunno kai. Ya yi wannan batu ne yayin da yake magana da manema labarai a ofishin da ke babban birnin Khartoum. An gano sojojin da suka yi aika-aikar Al-Abyad. Ɗaya daga cikin 'yan majalisar sojojin riƙo wanda shi ne shugaban kwamitin tsaro na majalisar, Laftanar Kanal Jamaluddin Umar Ibrahim, ya bayyana kammala bincikensa kan sojojin da ke da hannu wajen kashe mutane biyar a garin Al-Abyad. Sannan ya yi alkawarin gurfanar da su a gaban alkali don girbar abin da suka shuka. An cika shekaru 400 da isar jirgin bayi Amurka daga Afirka. Yau shekaru 400 cif da isar jirgin farko zuwa ƙasar Amurka ɗauke da bayi daga ƙasashen Afirka. Shugabar Majalisar Wakilan Amurka Nancy Pelosi ta yi tir da abin da ta kira matuƙar mugunta ta bautar da ɗan adam ba da wani dalili ba, a wani jawabinta da ta yi a jiya Laraba a gaban Majalisar Dokokin Tarayyar Ghana. An kashe Hamza Usama bin Laden, ɗan gidan Usama. Rahotanni da kafafen yaɗa labaran Amurka sun ce an kashe Hamza bin Laden, ɗan tsohon shugaban Alƙa'ida marigayi Usama bin Laden. Har yanzu ma'aikatar tsaro ta Amurka ba ta bayar da wani haske ba akan mutuwar tasa. A 'yan watannin da suka gabata ne dai ƙasar ta Amurka ta yi alkawarin ba da lada na dala miliyan 1 ga duk wanda ya kawo mata Hamza bin Laden mai shekaru 30. China da Amurka sun kasa cimma yarjejeniyar cinikayya. An kammala zagaye na baya-bayan nan na tattaunawa tsakanin wakilin Amurka da wakilan ƙasar China a birnin Shanghai, tare da cimma wata yarjejeniya ta sake ganawa a watan Satumba mai zuwa a fadar shugaban ƙasar Amurka ta White House. Ƙasar Amurka ta ambaci wasu batutuwa da take so za a tattauna a kansu, waɗanda suka haɗar da satar fasaha da kuma buƙatar kare fasaha da hidimomi da dai wasu daga cikin shingaye wanda suka haɗa da haraji da kuma noma. Tottenham ta ɗauki kofi bayan doke Bayern Munich da Madrid. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan Tottenham ta yi nasarar kammala wasanta na shirin tunkarar sabuwar kaka, inda ta doke zakarun Jamus wato Bayern Munich a fenariti a gasar kofin Audi bayan sun tashi cancaras babu ci. Real Madrid ta doke Fenerbahce da ci 5-3.
A ƙarshe dai ƙungiyar ƙwallon ƙafar Real Madrid ta samu nasara a wasa biyar ɗin da ta fafata tun lokacin da ta fara atisaye, inda ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafar Fenerbahce da ci 5-3 a wasan neman na uku a cin kofin Audi a Jamus.